Duk sauran kin bar su nan duniya, a yi ta rigima ana rabo, ke kina can in mugun abu ne kina ganin mugun abinki, in alheri ne kuma kina ganin alherinki. Allah ya sa alherin ne. To wannan rayuwar da za mu yi kuma, ku ji wani abun ban tsoro, rayuwar da za mu yi cikin kabari ba a gama tsawonta da rayuwar da muka yi duniya. Yanzu akwai mutumin da ya shekara 100 a duniya. To yanzu a cikin kabari ɗaruruwan da ya yi, Allah kaɗai san iyakarsu. Yanzu ku ɗauka kamar a ce annabawan farko da aka yi, sa Annabi Adamu da sauransu, duk sun yi shekaru sama da 1000 a duniya. To yanzu rabonmu da Annabi Adamu shekara dubu nawa? Yana ina kuma? Yana cikin kabari ko? To idan ka ɗauki Annabi Nuhu, haka aka yi. Idan ka ɗauki wasu bayan Allah, duk haka aka yi, suka yi shekaru ɗaru aru. Amma yanzu shekarun da suka yi a cikin kabari ya linka, ba a ma gamawa da wanda suka yi a duniya. To ko mu yanzu nan za ka kyauna, yanzu ɗauki kakanki, kakanki wanda ya haifi babanki, shekarar shi nawa da rasuwa? Tana yiwuwa baki gan shi ba. To shekara nawa ya duniya? To nawa zai yi nan gaba? Yana nan cikin kabari bai fito ba. Ki kalla fa, duk yadda kika yi tsawon rayuwa a duniya, tsawon rayuwarki na cikin kabari ba a gama shi da wanda kika yi duniya. Kawai da an sa ki cikin wannan kasai aka shinkita, magana ta ƙare. Mutuwa ta kai tashin hankali. A ce yau mutum ya mutu, babu da zai dawo ya karda. Ai inda ana dawowa a karda da dama dama, a dawo a ce wance ai shekarar da na rasu ai sai da aka yi kaza aka yi kaza, ai da ɗan daɗi daɗi. To ba wannan magana, daga kin tahi an tahi shi kenan. To yanzu me ya kamata a ɗaukar mata mataki? In ana da rai a ɗauki mataki, sai a shirya wurin zama kamin a zo. Ai na ga yadda kuke yi. Ai yanzu da sa'an nan in aka yi arme akwai rana da ake sa ta musamman wadda ake kan kaya, ko ba haka ba ne? Yaran za sun san da wannan ba. Ha? Amma yanzu amaryan ma sai ta kayan sun riga ta zuwa, ita kaɗai ake kaiwa, sai a tarda an yi wani buge, an aza salon nan, an yi gado nan wurin nan, matala can, an mata kuma an tsara mata ɗakin ta tsaf, in ta zo sai zama ciki. To wallahi ki gyara kabarin ki yahi wannan gyaran ɗakunan da kike yi kafin a kawo. Ki gyara kabarin ki. Gyaran kabari kuma ba addu'a ba ce, aiki ne. Gyaran makwanci ba addu'a ba ce, aiki ne. Mutum ya tashi ya yi aiki. Kake yi wasa da ibada, kake ki ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya hana ki ga kin nisance shi, shine gyaran kabari. Kabari cikin shi babu alheri, kabari cikin shi babu azaba, kabari cikin shi babu rahama, kabari cikin shi babu azaba. Babu. Ke ke zuwa da kayanki, ke ke zuwa da kayanki. Duk abin da aka kika gani cikin kabari, ke kika je da kayanki, ba nan kika tarra shi ba, ko nan kika tarra shi? In kin ga ana ɗirkakki cikin kabari, ana kuma ki kina kuwa kina ihu, don akwai mala'iku daga an rufe ki ma za su zo su daddabe ki ki tashi. Ba dai kin mutu ba, daga an rufe ki ma za su daddabe ki tashi, za su yi miki tambayoyi. Suna da kulake, kulkin da duk girman dutse in sun buge shi sai ya narke ya zama ƙasa. To ke ake jira ki ba da amsa, in baki ba da amsa ba ke za a narka da wannan kulaken. Kuma kabarin Allah sai ba shi izini ya buɗa miki yalwa. In ke mutum ne kirki ce, a buɗa miki. In kuma ba mutum ne kirki ba ce, sai a ce ya mace ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kabari zai iya mace mutum ta yanda ka faɗa a waza hagu sai ta shiga cikin awazar dama, ta sirki. To ki gyara kabarinki, wannan ma wani mataki ne. Zaman cikin kabarin nan shi ma a shirya shi. Bayan haka mu shirya hitawa daga cikin kabari, tunda Allah ya ce summa nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sannan a yi busa ta biyu. In aka yi busa ta biyu, duka za mu fito, mutane za su fito daga cikin kabari, kowa zai fito daga cikin kabari. Ka annahum jaradun muntashir, kai ku ce fara ce ko sumge ne ya fito fu, kowa ne hinda yayi, wallahi za mu fito. Muhti'ina ila da, mutane suna gaugawa zuwa ga mai kira. Ina za a? Za mu ta wurin hisabi.
Latarkabunna tabaqan an tabaq. Za ku shiga hali bayan hali. Kaga bayan halin rayuwa mun ƙare, sai mu mutu. Bayan mun mutu akwai hali na zama cikin kabari. Bayan mun yi hali na zama cikin kabari, za a tado mu. In aka tado mu ɗin nan fa, to tado mu da aka yi shi ɗin ma akwai azaba mai zaman kanta a wurin. Saboda me? Za a mu shekara 40 Allah bai ce mu komi ba. A tsaitsaye hilin kiyama mu shekara 40 cik, zuwa ta yi ta ayo ƙasa-ƙasa da rana, zuwa mutane su ta zuwa har zuwa ta taru kamar gulbi. Wani zufan nan sai ta kama mashi ga ijiyar kafa, wani ga kwabri, wani ga maɗarmin wando, wani ga cibiya, wani ga kirje, wani zufa sai ta kama mashi har ga baki. Ta kwanta kuma Allah bai ce ma kowa komi ba. Kun ga wannan halin? To akwai bayan Allah da Allah zai keɓance su, ba za su shiga cikin wannan mawacin halin ba. Suran nan Allah zai musu innuwa. Allah zai musu innuwa. Ba an yi ƙasa da rana ba, to suran nan za su shiga cikin innuwa. Allah ka sa muna ciki. To wallahi wannan halin shi ma na wannan tsayuwar ba ƙaramin bala'i ba ne. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Za ku taka mataki bayan mataki, ba za ku shiga wani hali bayan wani halin. To bayan wannan ɗin, to kuma sai a zo ga hisabi, sai a gargaɗa mu sai hilin hisabi. Abin da ya faru ya faru, sai mu tai hilin hisabi, mu je mu tsaya inda za a yi mana hisabi. To za a yi mana awon ayyuka. Shi ma hisabin kusan da cewa ba ƙaramar matsala ba ce. Duk wanda aka bi aikin shi kwab da kwab sai an mai azaba. Haka manzon Allah ya faɗi. Duk wanda aka mai hisabin kwab da kwab, a biki ɗai bayan ɗaya ana miki lissafin ayyukan ki, sai an miki azaba, kin shiga uku. To wannan shine la tarkabunna tabaqan an tabaq. Bayan wannan ɗin kuma to za ku shiga halin sakamako. Ina za a bayan an yi hisabi? Yan wuta su ta wuta, yan aljanna su ta aljanna. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Za ku taki mataki bayan mataki, za ku hau matsayi bayan matsayi, za ku shiga hali bayan wani halin. Duk waɗannan halaye ne wanda sai mun shige su. Ga mu dai cikin halin rayuwa, za mu shigo halin mutuwa, za mu zo halin zama kabari, za mu shigo halin an tada mu, an mance da mu, za a kai mu halin zuwa wurin hisabi, kuma za a yi mana hisabin, kuma za mu shiga wani hali ne za mu shiga, gidan aljanna ko gidan wuta. Wannan shi ne ƙarshe. Daga an ƙare aka sa ɗan wuta wuta, aka sa ɗan aljanna aljanna, to an ƙare, point final, shikenan. Kun san aka ƙare hisabi, Allah ya gama ceto, aka ɗan ceto wanda za su cetowa, mutane wanda suka ɗan yi imani amma ba su yi shirka ba, amma sun yi laihuka, aka hiddo su daga gidan wuta aka sa aljanna. To kusan wani abu, daga nan za a kawo mutuwa tsakiyar wuta da aljanna, a ce ma 'yan aljanna ku dibo kun santa, ce e mutuwa ce. 'Yan wuta ku dibo kun santa, e mutuwa ce, sai a yanka ta. Ya ce to ku 'yan aljanna khuludun bila maut, ku kuma 'yan wuta khuludun bila maut. Kowa ya zamana ba mutuwa, ba mutuwa aljanna, babu mutuwa wuta. Summa la yamutu fiha wala Yahya. Sai azaba, Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce mi.
فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون.
Na'am.
والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
To Allah subhanahu wataala sai ce to fa malahum la yu'minun. Me ya same su da ba su yin imani? Kuna ganin irin halin da za mu shiga, kuma kowa ya san sai mun shiga wannan halin, babu mai shakka akan sai mun shiga. To me yasa ba za su yi imani ba?
Me yasa ba a yin imani? Me yasa ba a tsayawa ga Allah a bauta ma Allah shi kadai? Me yasa ba a imani da lahira ba? Me yasa ba a imani da Allah ba? Allah ya ce wa idza quri'a alaihimul qur'an, kuma idan an karanta musu alqur'ani, la yasjudun, ba su yin sujada. Me yasa idan an karanta musu qur'ani ba su yin sujada? Wannan wuri yana daga cikin wurare 11 da ake sujada idan an karanta sura. Mun karanta hadisi farko, hadisin Abu Rafi' wanda ya ce ya yi sallah bayan Abu Huraira. Jiya na muku na karanta shi. Abu Huraira da ya zo karanta wannan sura sai ya yi sujada. Sai ya ce mashi, wata sujada kake kuma? Ya ce to na yi sallah bayan baban Kasim, shine manzon Allah, da ya zo wurin sujada ya yi, ni kuma na kama kenan har sai na haɗu da shi. To idan ana karanta Ƙur'ani ko cikin sallah, idan aka zo wannan wurin, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, mustahabbi ne mutum ya yi sujada. Kuma akwai abin da ake karantawa idan aka yi sujada: sajada wajhiya lillazi fatarahu wa shakka sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Idan mutum ya zo sujada irin wannan sai ya karanta wannan sujada, sujudu tilawa. To Allah ya ce idan ana karanta musu alkur'ani la yasjudun, ba su yin sujada. Me yasa ba su yi? Sai Allah ya ce balil ladzina kafaru, a'a, waɗanda suka kafurta dai, la yukazzibun, suna karyatawa ne. Duk wanda ya kafurce da Allah yana karyatawa ne da tashi kiyama, yana karyata Allah ne, yana karyata addinin Allah, shi yasa bai yi imani ba. Saboda haka abin da ya kafurtar da kafirai, ƙaryatar da addinin Allah, ƙaryatar da Allah, ƙaryatar da tashin kiyama, to shi ya kafurtar da su. Shi yasa Allah ce balil ladzina kafaru, a'a, waɗanda suka kafurta, yukazzibuna, suna ƙaryatawa. Shi yasa in an karanta miki ayar Qur'ani ki imani da ita, in an karanta miki magana Allah ki imani da ita. Kina ƙaryata ta kin zama kafura. Kina ta ku ta karatunku, ni ba ruwana da wannan karance karancen naku, to wallahi kin zama arniya, kin zama kafira. A ƙaryata aya ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani, ƙaryata Ƙur'ani ne duka. Saboda haka ki yi hankali, in an karanta miki aya ki tabbatar wannan magana Allah ce. Sai Allah ce wallahu, shi kuma Allah, a'lamu, shine mafi sani, bima yu'una, da abin da zukatansa suka kumsa. Allah shi ya san abin da zukatansa suka kumsa gaba ɗaya. Duk abin da zukatan suka kumsa Allah ya sani. Shine a fi qulubihim min al-kufri wat takdhib wa fi nufusihim min al-hasadi wal kibri wal ghilli wal bughd wa bina'i ala dhalik wal bina'u ala dhalik. Malam ya ce Allah ya san, ya fi kowa sanin abin da suka kumsa a cikin zukatansu na kafirci da kuma ƙaryatar da manzanci, ƙaryatar da maganganun Allah. Kuma ya san abin da ransu yake ciki na hasada da suke ɗauke da ita, da girmanka da suke ɗauke da ita, da ƙyashi da suke ɗauke da shi, da ƙiyayya da suke ɗauke da ita. Wannan Allah duka ya sani. Saboda haka duk wani mugun halin da ke cikin zuciyarki Allah ya san da shi. Duk wani mugun halin da ke cikin zuciyarki Allah ya san da shi. In ma haƙuri, in ma rashin haƙuri ne, Allah ya san da shi. In ƙeta ce, Allah ya san da ita. In baƙin ciki ne, Allah ya san da shi. In ma menene da rashin ragowa ne a cikin ranki, Allah ya sani. In akwai hasada, Allah ya sani. In akwai ƙiyayya ga wata, Allah ya sani. Duk abin da kuka sani Allah ya fi kowa sani. Shi yasa ya ce wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani, bima yu'una, da abin da suka kumsa a cikin zukatansu. Sai ya ce fa bashirhum bi azabin alim. To waɗanda suke cikin wannan halin, to ka musu albishir da wata irin azaba mai raɗaɗi. Fa bashirhum, Ka musu albushir bi azabin alimin, da wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah na da azaba, kuma azaba mai raɗaɗi. Allah kare mu. Sai ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata aiki na gari, lahum ajarun ghairu mamnun, suna da lada, suna da jinga wadda ba mai yankewa ba. Su wane ne? Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Mene siffar su? Imani, aiki na ƙwarai. To in kina so ki shiga cikin wa'inda kina da lada wadda ba ta yankewa, to ki tabbatar kin yi imani, kin yi aiki na ƙwarai. Shi yasa wannan imanin ba ƙaramin abu ba ne, wannan aiki na ƙwarai ba ƙaramin abu ba ne. Mu dage mu yi imani, mu sa aiki a gaba. Kakki sa sana'a gaba. Kullum awoyi 24, tun da sahiya ta waye babu na kike sana'a kawai. Dare ya yi kin kwanta kina ta shirga barci, kina ta mai tunanin sana'a kawai. Amma me kike yi na ibada? Me kike yi na bauta Allah? Oho. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai. Kun gani? Lahum ajarun gairu mamnun, suna da lada ba mai yankewa ba. Akwai ayoyi da yawa waɗanda suka haɗu akan irin wannan kalmai. Imani da aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai. Ko ka iya kawo mana su?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka biyo bayan imani da aiki na ƙwarai, to aljannar firdausu ita ce za ta kasance musu liyafa, masaukinsu ita ce aljannar firdausu. Kanga imani da aiki na ƙwarai. Akwai wata?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ku riƙe da kyau, imani aiki na ƙwarai su ne abun biyu. In suka haɗu gabawa, to sai ya ji lahumur rahmanu wudda, shi kuma Allah sai ya sa musu soyayya shi. Wanda Allah yake so to a ya huta duniya da lahira. Akwai wata ai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kun ji biyun sun dawo ko? To sai Allah ya ce mi? Inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Mu in ji Allah ba mu tozartar da ladan wanda ya aiki mai kyau. Mu ladan wanda ya aiki mai kyau wurin mu karɓaɓɓa ce. Akwai wata ai?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Sai ka kawo ta dai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيهديهم رب
Ya hadihim rabbuhum bi imani.
بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
To wannan ita ma akwai ta, to ka tunano wata bayan ta, akwai wata. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka biyo baya da aiki na ƙwarai. Allah ya ce yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ubangiji yana shiryar da su saboda wannan imanin nasu. Kenan imani da aiki na ƙwarai, Allah sai ya ɗora ka ga hanyar da yake so mai kyau. Akwai wata? Akwai? Wace ce? Lahum jannatin innal ladzina amanu wa amilus salihati Lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kun ga wanda suka yi imani suka biyo baya da aiki mai kyau, suna da aljanna, gidajen aljanna, ƙoramu suna bi ƙarƙashin gidajen aljannan nasu. A cikin aljanna ta ni'ima, fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima. Yanzu menene ake so gare mu in muna son duk mu samu wannan matsayin? Me ake so mu yi? Ha? Aiki shi kadai? Imani aka fara sawa gaba. Kenan mu samu imani, bayan mun samu imani sai mu yi sai mu biyo baya da aiki mai kyau. To duk wannan halin da Allah ya faɗi sai mun shiga cikin shi. Ya ce innal ladzina amanu, kawo ni na san akwai so ayi suna nan.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ku ji fa abin da Allah ya ce, wa bashirin lazina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan ko qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, a kama waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, albishir cewa suna da gidajen aljanna. Gidajen aljannan nan ƙoramu suna bi ƙalƙashinsu. Allah maɗaukin sarki ya ce duk lokacin da aka zo musu da wani abincin gidan aljanna, to za su ce kai wannan kamar naɗa su an zo da shi yana da kamantaceniya da juna, sai ka ci sai ka ji kai ba naɗa zan ba ne, wani ne kuma. Kuma a cikin gidan aljanna suna da mata tsarkakakkun mata, tsarkakakkun mata a gidan aljanna. Me yasa aka kawo tsarki a nan? Saboda mi? Matan gidan aljanna su ba su haila, ba su jinin biki, ba yawa suke ba, tsarki ne kullum lahiya lau. To duk wannan fa sakamakon wanda suka yi imani ne suka yi aiki na ƙwarai. To yanzu dai lokaci ya yi abin da ake so kowa daga cikinmu ya zamanto ya gyara imanin shi, ya zamanto imani babu garwayan shirka ciki. Imaninmu imani ne gangariya, ba wani wanda muka ɗosa nama imaninmu in ba Allah ba. Ba mu cira ba muka yamma wani, Allah kaɗai. To kuma mu tashi tsaye ga aiki na ƙwarai. Ki tashi tsaye ga aiki na ƙwarai, sallah akan lokaci, na filfili na sallah, azumi, na filfili na azumi, sadaka, biyayya ga miji, ɗa'a ga miji, ba gardagewa ba. Gardagewa tana rushe miki aikinki na ƙwarai da kike aikatawa. Miji kawai ki yi tsaye ki faɗi maganganu ki ta yaki, yani za ya matsa ma na shekar da shi. Za ka ji ta ce wai miji wai na shekar da shi. Wallahi ƙara ki gaya ma ubanki wa magana, ki gaya mijinki ita. Wallahi nake gaya muku. Kin ga wanda ya haife ki wannan tsohon, ƙara ki ce baba ya mun magana na shekar da shi. Ta yi sauƙi wurin Allah da ki ce ma mijinki ne kika shekar da shi. Kun san shekar da shi wulakanci ne? To ya rushe aikin naki na ƙwarai, aikin naki da kike cewa kin ya rushe shi, wannan abun ya rusa shi. To a tashi tsaye a yi aiki mai kyau. Duk abin da za mu yi, alheri bai cutar da mai shi, alheri bai cutar da mai shi. Wallahi ba yanda za a yi mutum ya yi alheri ya cutu. Ko an cutar da kai, kai alherin yana na yana bibiyar ka. Ko an miki ba daidai ba, alherin yana na yana bibiyar ki. Ki ƙyale shi in ya cutar da ke, ki ƙyale shi In ya ki kyautata miki, ki ƙyale shi. Duk in ya miki, ke imai alheri. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ka ba wanda ya hana ka. Kenan wanda ya muka ba daidai ba, kai mishi mai kyau. Haka ya ce idfa billati hiya ahsan, haka Allah ya faɗi. Ke an miki mara kyau, ana cutar da ke, ana musguna miki cikin gida, ke yi alherin. Wannan alherin Allah bai tozartar da shi. Wa amilu salihati shine cikin amilu salihati nan shine aikin nagari. Amma ki ce yau ni da yake mun kaza fa, to ni kaza, to si ke mijinki ya lalace, ke ma kin lalace, so kike ku tattara ku shige wuta da ke da shi can, shikenan ko ba shikenan ba? To ya cutar da ke, ke kaka cutar ke, ki alheri. Akwai tambaya ne? To sura ta kare kuma muna ganin lokaci ya za mu tsaya a nan saboda akwai tambayar da yalla ko za mu karanta insha Allah. Bismillah.
A ban san me aka rubuta ba.
Hmm?
Ban san me aka rubuta ba.
Baka san me aka rubuta ba? Rubutun bai yi ba kenan. Ko tambaya. Aba. Ke biki boko ba, ke biki kurdadi biki ce da tsaya sai kin yi rubutu, ya za a yi wannan rubutun ya karantu? Bai ba. Yanzu wannan ka san meye nan? Daga wannan kalmar da wannan ce nuna aka haɗa, tambaya ce za a rubuta aka sa ta kuma aka ce baya. Bai ba, ki nemi wanda ya iya sai a rubuta miki, sai a rubuta miki sai ki karanta. Ba faɗuwa ba ce rubuta mana, mene ne matsala? Ke zo na rubuta mana tambaya, ina da tambaya, shikenan sai ki bado a kawo. Amma kin ce za ki karanta, ke kaɗai kika san me kika rubuta, dan abu da ke ranki ne kika rubuta, sai kika rubuta ba daidai ba. Kaga sai aka yi ta kuskure. Allah sawaka, wannan ba ta karantuwa gaskiya.
Wannan da malam ya ce in ajiye mai.
To a je mai su, to a je mai su dai.
Daidai kuma ga.
To mu dai za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Muna roƙonka ya Allah, wannan wata da kake yanta bayu kana gafarta musu, Allah Ubangiji ka sa mu cikin yanci, Allah ka sa mu cikin yantaccen bayu, Allah Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah bukatunmu na alheri ka biya mana. Ƴan uwa musulmi da suke kwance a asibiti ko suke kwance a gidaje ko suna yawata da cututtuka, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sa jiya ta zama kafara. Masu lafiya Allah ka ba su lafiya, ka tsare musu lafiya su, ka kare su da lafiya. Muna roƙonka ya Allah, duk wanda ke cikin wata damuwa kai ka jarabce shi da ita, Allah Ubangiji ka yaye mushi ita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni dai ana ga muku uzuri na ta zan.